Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. ‘Ya'yan uwa, ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'anan su yayi sauƙi, da nufin su bi shi gaba ɗai kar ya zamsinki, domin su shirya tuba su zamo batattu ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu kallo da sauraronmu a wannan gidan TV mai albarka na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Dausayin Alkur'ani, shirin da a cikin shi muke tattaunawa akan wannan littafi mai tarin albarka na Alkur'ani don tsakuro wasu muhimman al'amura da ya kamata a ce mun tattauna a kansu domin wayar ma da masu kallo da sauraron mu kai game da waɗannan al'amura. Kamar yadda muka saba a koda yaushe a cikin wannan shiri, mukan gayyato malamai masana Alkur'ani mai girma don su yi mana fashin baki da sharhi da ƙarin haske akan waɗannan al'amura da muke tattaunawa a kansu. A yau ma kamar kullum, kamar yadda muka saba, muna tare da ɗaya daga cikin baƙinmu da ya saba bayyana a cikin wannan shiri namu, wanda shine Malam Ismail Ali Yunus, malami mai nazari da bincike akan tafsirin Alkur'ani mai girma a matakin digiri na uku a Jami'ar Musulunci da ke garin Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A karmakallahu, muna maka mara balale da shigowa wannan zaure na shirinmu na Dausayin Alkur'ani.
Yawa, barka ka dai.
Idan masu kallon mu suna biye da mu a cikin shirinmu da ya gabata, ko kuma in ce a cikin shirye-shiryenmu da suka gabata, mun ɗauko bayani dangane da abin da ya shafi wato girma da bunƙasa ta wannan littafi mai tsarki na Alkur'ani.
Haka ne.
Har muka kai ga muka shiga bayani akan abin da ya shafi manufofi na shi wannan littafi mai girma, a inda malam ya koro mana, ya kawo mana bayanai masu mahimmanci dangane da waɗannan manufofi. Muka ji menene ma waɗannan manufofi na shi wannan littafi mai girma, kuma muka ji menene mahimmancin su, har ka kawo misalai da yawa daga cikin waɗannan manufofi, inda kai magana akan kamar irin su tsaye da addini da kuma kiyaye shi, da kuma magana akan ainihin gyara wato tunani na ɗan adam da sai tashi da ɗora shi akan turba wadda take a madaidaiciya. Ban sani ba ko akwai ƙarin wasu manufofi har ila yau da malam zai ƙara mana haske a kansu a cikin shirinmu na yau.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب يسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika ina farin ciki da Allah maɗaukakin sarki ya raya mu kuma ya ba mu dama muka kuma samun iko na halartar wannan zaure mai albarka na Wisal domin tattauna akan wasu abubuwa da suka shafi littafin Allah, wanda yake shine ginshiki na wannan shari'a tamu da wannan addini namu na Musulunci. A kusan shekara guda kenan rabon da in kawo ziyara wannan guri har a ce mun zauna mun tattauna wani abu. Da fatan muna addu'a Allah ya daɗa sa wannan gidan talabishin albarka, da waɗanda suke suka assasa shi, da waɗanda suke tsaye a kansa suke taimakonsa da duk abin da za su iya, da lokacinsu da lafiyarsu da ƙarfinsu da dukiyarsu, namiji ko mace, babba ko yaro, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
A hakika manufofi na Alkur'ani suna da yawa kamar yadda muka faɗa a baya, amma babbar ko babban manufa ta Alkur'ani shine shiryar da mutane. Kuma ita shiryar nan domin ita ne Allah maɗaukakin sarki ya ainihin saukar da wannan littafi, ya turo manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ita kuma shiryan nan ba ta yiwuwa kamar yadda muka faɗa a baya sai mun san aslan wane ne shi wanda za mu shiri zuwa gare shi,
Na'am.
kuma wanne tafarki ne ya kamata mu bi. Saboda haka shi ne Allah Maɗaukakin Sarki sai mun san shi, mun san menene abin da ya dace da shi, mai abin da bai dace da shi ba, ya kamata a bauta masa, menene yake so, menene baya so. Sannan mun san addininsa, mun san jakadan annabin addinin nasa, sannan mun san littafi bakin gwargwado na wannan jakada da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya turo.
Mm.
To mu abin da muke so masu sauraron mu da kallon mu su faɗaɗa fahimta, mu daɗa wayan musu da kai akan wannan girma na wannan littafi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm.
Kowaye mutum sai dai ya yi iyayensa gwargwadon ɗan abin da Allah ya ganar da shi, ya fahimta ko ya rubuta ko ya faɗa wa mutane ko ya karantar da su ko i bar shi a ransa.
Mm. Mm.
Baka dai isa ka ce ka ƙure malejin gano asrar da ilimai da suke cikin wannan littafi ba, ba zai yiwu ba.
Na'am.
Don haka sai mu rayuwar mu ta ƙare, matuƙar Allah ya ba mu dama, ya ba mu iko, ya ba mu sani da gane abubuwa bakin gwargwado a cikin wannan littafi, ba mu iya faɗo manufofi gaba ɗaya na wannan littafi ba saboda tarin yawansu.
Mm. Gaskiya ne, saboda tarin yawansu. Na'am.
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Na'am.
In za ku ce za ku zauna ku dinga iya ƙidaya ni'imomin Allah, ba za ku, in kuma ƙidanya to ba za ku iya kiyayewa ba.
Gaskiya ne.
Babu kuma kenan ni'ima da ainihin ta wuce ta wannan Alƙur'ani. Babban ni'imar da Allah yi wa ɗan adam ita ce ta wannan littafi. Ba mu san iya ƙididdige ni'imar wannan littafi ba.
Mm.
Kuma sannan kalmomin wannan littafi da buɗa su za a yi a sharhin su.
Mm.
Saboda haka kamar yadda muka sha faɗa ba, sai ka ga wato kusan duniyar nan ma ta cika da ainihin littattafai da kundi-kundi iri na wannan littafi.
Mm. Ƙwarai.
Saboda haka qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada.
Mm. Mm. Madada. Na'am.
Duk koginan duniya a ce ta wadace, duk ainihin bishiyoyin duniya za a zage su, a fige su, a kaɗa ganyen su, a tsatsaga su, a mai da su alƙalami, ana dangwala, ana fitar da ma'anoni, kowa ina fitar da abin da Allah ya buɗe masa a cikin kalmomin littafin Allah, su ne Alƙur'ani.
Mm.
Wato sai ainihin bishiyar alƙalman sun ƙare, ruwan da ake dangwala a rubutun na duniya kaf ya ƙare, babu a gama kuma rubuta ainihin kalmomin Allah.
Mm.
Kuma ko da za a zo da ainihin wasu bishiyoyin cikin duniya su Allah su adadin da Allah iso, haka na kuma zuwa da ruwan su adadin da Allah iso, tun Allah ce walau ji'na bi mithlihi madadan.
Mm. Mm.
Amma saboda haka bi mithli madha, mithlin wancan ruwan haka da wancan, yawwa ba yawwa yawwa.
Mm. Kwatankwacin su waɗancan da bishiyoyin da kuma shi ruwan. Na'am.
Saboda haka hakika sai dai mu iyayenmu.
Na'am.
Daga cikin babban manufa ta Alƙur'ani ko shari'a Alƙur'ani shine ƙari akan abin da muka faɗa baya, akwai abin da ake kira raf'ul haraj.
Na'am.
Ma'ana da Hausa shine ɗauke mana ƙunci da damuwa da duk wani abu da yake tsanani ne. Wannan Alƙur'ani ya zo ne da niyyar kawar mana da shi, sawa'un a cikin rayuwa ne ko a cikin addini ko a cikin ibadarmu.
Na'am. Mm. Mm.
Komai na Alƙur'ani yana kallo na ainihin menene halittar ɗan adam tafi karkata, menene maslahatta.
Mm. Na'am.
Saboda haka da yawa sai Ƙur'ani ke bi daki-daki wajen duk abin da yake ba saɓo ba ne, ba kuma cutarwa ba ne ga ɗan adam ko ga waninsa, sai ka ga Alƙur'ani ya ba shi damar ya aikata wannan abun ko kuma ya bar wannan abun saboda mutunci da daraja da Allah yi wa ainihin ɗan adam.
Na'am. Mm. Na'am.
Shi sa duk da Allah ya fi kowa sanin halittarsa, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir.
Mm. اللطيف الخبير. نعم.
Saboda haka ba wannan ifa Allah sanin halittar da yi.
Mm.
Saboda haka ya san ɗan adam, duk da haka sai ya ɗora masa wasu takalif, wasu nauye-nauye na ibada, sallah, azumi, hajji, zakka da duk wasu abubuwa waɗanda suke za ka ga bisa ɗabi'ar ɗan adam bai cika son a ci yi kaza ko bar kaza ba sai abin da ransa yake so.
Mm.
Shi yasa ake kiransu takalif, ɗora nauyi.
Ƙwarai. Mm.
To amma wajen ɗora nauyin nan Allah ya kula da menene za ka iya, zan iya, za ta iya, zai iya, Ba zai cutar ba, ba zai hana ka sakat ba, ba zai hana ka neman abinci ba, ba zai hana ka jin daɗi da iyalinka ba, ba zai hana ka komai na rayuwa ba.
Mm. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Kamar inna Allah ya faɗa a wannan aya da kake faɗi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Illa wus'aha. Na'am.
Allah baya taɓa kallafawa ya ɗorawa wata rai kowace iri ce abin da ba za ta iya ba, sai abin da za ta iya.
Ƙwarai.
Ka kenan ba za a ɗora mata abin da ba za ta iya ba, kenan abin da za ta iya shi yake ɗora mata.
Shi za a ɗaura mata. Na'am.
Da yawa za mu kalli wasu abubuwan na shari'a sai mu ga akwai kamar kunci, akwai wahala ɗin da damuwa a ciki. To abin da ya sa hikima da take cikin wannan, galibi malamai suka ce shine saboda a tarbiyyantar da zuciya wajen wato aikata alkhairi da ainihin wato aikata abin da zai amfane ta a rayuwa mai zuwa ta gaba.
Na'am.
Domin kada mu zama kamar kafirai waɗanda su ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, su kamar dabbobi ne, da ba su imani da lahira ba, kawai abin da suka sani wannan rayuwar da suke ciki. So da to kai musulmi wannan imani da wannan littafi, kullum alqur'ani yana ƙoƙarin tarbiyyar ranka da zuciyarka da irin sha'awarka wajen koya maka yadda za ka kare kanka daga abin da zuciyarka take so ba mai kyau ba ne.
Gaskiya ne.
Ko da kana so sai zamanto addini ya zo da yi kaza bar kaza dan ka zamanto ka sami tarbiyya akan wannan abu, ka sami tsarki da kuma gogewa akan gudanar da abubuwa. To saboda haka dan adam yana da rauni, shi sa Allah maɗaukakin sarki ya sanya ainihin sauƙi a cikin shari'a alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Idan muka duba misali na farko, lokacin da Allah yake bayanin ya wajabta mana yin azumi, ku zo ku yi azumi watan Ramadana tun daga farkonsa zuwa ƙarshe, inda ainihin wata aka ce ya bayyana ya kama na azumi, ya wajaba kan duk wani baligi musulmi mai hankali halartacce ya azumci wannan wata, kuma ina da lafiyar da zai iya yi, namiji ko mace. To saboda haka, amma idan muka dubo, tunda ba tafsiri muke ba, muka dubo tun daga lokacin da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
Alaikum siyam. Na'am. La'allakum tattaqun.
Saboda haka sai Allah ya ce ya ku waɗanda kuka imani, an wajabta muku ko an ɗora muku, an hukunta a kanku ku azamci me ku yi azumi.
Azumi, azumi, na'am.
Amma fa ku sani ba ku akan ku farau ba, kamar yadda aka wajabta al'ummomin da suka zo suka shuɗe suka gabace ku.
Suka gabace ku. Na'am.
Ba don komai aka ku ji ka ji shi na Allah, la'alla nan ba wannan littaraji ba ce, suka ce littalil ke, ba ta tsammani ba ce, ma'ana don ku zamanto kun tsinci kanku a matsayin masu tsoron Allah, ai litattaqullaha kenan, don ku ji tsoron Allah.
Ba ta tsammani ba ce. Na'am.
Azumi zai sa ka zama mai tsoron Allah, ka zamanto kana ka ɗanɗani wani nau'i na yunwa daga ainihin fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana.
Na'am.
Wannan zai iya sawa ka tuna cewa kaga wana shi da nake ganin sa cikin talauci kaza, in kana da iko ashe yunwa haka take kaza kaza kaza.
Gaskiya ne.
Wannan tarbiyya ce, ka gani, tarbiyya ce.
Wato dai wani nau'i ne na tarbiyya ake ma mutum haka.
Sannan sha'awa, kana da sha'awar mace, matarka ce halaliya ka ko matanka ne, dole daga ainihin fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana haramun ne ka kusace su. Shi ma saboda me koya maka haka, mutumin da ya saba da leƙe-leƙe da wasu abubuwa, idan har ilizumci ibadar azumi, an yi ijma'in akan cewa zai in dai ya kiyaye shi kuma idan niyyar zai kiyaye, mutumin da aka jarabta da marad na cuta na shahawa ta faɗawa zina, azumi shine babbar garkuwa a tattare da shi, ko ba da azumi
Gaskiya ne. Wato shi ya sa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mutumin da ba zai iya aure ba zuwa ga azumi.
ba zai iya aure ba, bai da iko. Kaga yake cewa ma'ashar shababi man istata minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu ahsanu lil farj wa aghaddu lil basar.
Ba ta falyatazawwaj. Na'am. Innahu aghaddu lil basar. Na'am.
Saboda haka babban wani shamaki ne, wata kariya ce, wata wato fiɗiya ce tsakanin mutum da matar da ba ta halal a gare shi ba.
Na'am.
To saboda haka wannan a ƙarshe idan muka biyo sai Allah ya daɗa kankanta abin bayan dan mutum zai ce ayyaman ma'adudat, yan kwanaki ne kaɗan.
Ma'dudat.
Kana da kwana 360 da ɗan wani abu a shekara, an ce kai wata guda kwana 30.
A shekara, ƙwarai. Kwana 30.
Don Allah a hankalce idan muka duba 360 a cire guda 30 ma bil kathir, ko 1 over 10 bai kai ba.
Ƙwarai.
Ko kusa.
Gaskiya ne, bai kai 1 bisa 10 ba.
Saboda haka idan bai kai 1 bisa 10 ba, don yanzu misali kwana 30 shine in ka cire ta a 300, in ka cire 30 shine ka cire 1 cikin 10, ban manta ba, haka yake ko?
Ƙwarai, ƙwarai.
So haka sai ga komai na Allah. To haka in zakka ka ɗauko, za ga ɗan wani abu ne, shi ma bai kai ɗayan goma ba. Saboda haka komai isa Allah ya ce ayyaman ma'dudat, izo da su a nikira, yan kwanaki ne ababan ƙirƙididdigaggu, shikenan ya wuce, sai mai yawa rai.
'Yan kwanaki ƙididdigaggu. Ƙwarai.
Tarbiyya ce. To abin da nake son kai da Allah ya tafi yake faɗar ga yadda idan mutum ba zai iya ba saboda halin larura ko tafiya ko wani abu ko rashin lafiya, har dai a ƙarshe, tunda ba majalisi ne na tafsiri ba, sai yake cewa yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu al'idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun.
Rashin lafiya. Wala yuridu bikum al-usr. Al-idda. Ma hadakum. Tashkurun.
Saboda haka kaga Allah ya gaya mana matakai na yadda za mu yi azumin in ba mu da iko, ga yadda za mu yi idan haka ne.
Gaskiya ne, ga can kuma wanda ba zai iya ba, tsofaffi da sauransu, aka ce fidyatu ta'amu miskin.
Yawwa, da tsofaffi da marasa, yawwa, ka zo ka ciyar, gashi gashi gashi.
Ƙwarai.
Saboda haka duk da Allah ya faɗi irin wa'annan kuma sauƙi sauƙi, Allah ya yi mataki mataki, sai ici Allah yana son ku ne da me?
Ƙwarai. Sauƙi.
Sauƙi. Ba in ya ce yana son mu da sauƙi ya wadatar, amma saboda a daɗa ƙarfafawa, domin aka ce ana son ka da sauƙi, ba a son ka da wahala kenan. Wani ana son sa da sauƙi da rangwame, kaga ba a son sa da me? Da wahala.
Na'am.
Amma duk da haka, saboda Allah ya ƙarfafi maganar kuma kada wata ma a samu wata mushiga ta da za a tattauna ko a kawo wani abu, sai ike cewa me? Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Ku ƴan adam musulmai muminai, ku waɗanda kuka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka imani da littafinsa, Allah yana ainihin son ku da ainihin abin da yake na sauƙi, baya son ku da abin da yake na wahala ne a cikin ku.
Gaskiya ne.
Abin da zai zamanto ta'asa ce, wahala ce, nauyi na tattare ku, Allah baya son wannan abin.
Na'am.
Dan kuma ku samu ku kai gabar adadin kwanakin da ake so, shine wali tukmilul idda
Gaskiya ne.
ko wali tukammilul idda. Saboda haka wanda ba zai iya ba ya zamanto saboda larura yana ciyarwa har gwargwadon waɗannan kwanakin azumi suka wuce, daidai yake da me wanda i kwanakin 30, domin me? Fattaqullaha mastata'tum, iya abin da zai iya kenan.
Gaskiya ne. Iya abin da zai iya kenan, ƙwarai.
Saboda haka wannan sauƙi ne daga Allah maɗaukakin sarki.
Ƙwarai.
Da Allah ya so sai ce komai larurar ka sai kayan ba haka ba, a ranar lahira sai na danƙe ka, sai ne maka kaza, sai ne maka kaza. Akwai wanda zai ce dan me?
Ba ɗaga ƙafa.
Babu wanda zai ce wannan. Allah ya mana haka dan mu zamanto masu godiya akan dukkan ni'imominsa da duk irin abin da muke.
Ƙwarai.
Wannan kenan. Idan muka koma cikin suratul ma'ida, wannan a bakara kenan, akwai da Allah yake magana akan yadda za mu alwala idan za mu sallah, sawa'un sallah nan ta farilla ce ko ta nafila.
Na'am.
Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safar aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min.
Qumtum ila salat. Ila al-ka'bayn. Fatahharu.
Sai ce mi?
Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum
Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin waliyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun.
min harajin. Yuridu liyutahhirakum. Tashkurun. Ƙwarai.
Kaga ba bambanci da waccan aya ta cikin suratul baqara da Allah ya gaya mana hukuncin in za mu sallah dole mu tashi, in gayaɗi muka yi mai tsarki, in fitsari ne kai tsarki, duk wani abu, in janaba ce ma kai tsarki, ko mene, sannan ka zo kai alwala.
Ƙwarai, ta cikin baƙara sosai. Aka siffanta yadda za a yi alolan.
Saboda haka sai Allah ya gaya mana yadda zaka ka zo kai alwala. In ka gama, saboda haka bayan alwalar ka ta cika, zai ke cewa me? Idan kuma ka tsinci kanka, wa in kuntum marda'u ala safar, in ba ku da lafiyar da za ku iya ta'ammali da ruwa,
Da ruwa.
ba za ku iya taɓa ruwa ba saboda wani ciwo ko rauni ko kuma sanyi matsananci da zai iya sabbaba maka ciwon ka taɓa ruwa, kamar yadda malamai suka yi bayani.
Ƙwarai.
Au ala safar, ko kuma ku matafiya ne, ba ku samu ruwan da za ku yi amfani da shi ba. Au ja ahadun minkum min al-gha'iti, ko kuma a'a mutum ne je bayan gari ya dawo, ko kuma yi jima'i da mace.
Zamanto a waɗannan duk halaye da aka faɗa ba ku samu ruwan da za ku yi ɗahara ba, za ku yi tsarki ba, sai ku samu guri sai ka bugi ƙasa kai taimama. Fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min.
Aidikum.
Wannan bugira shikenan, sai ka ainihin bugi ƙasa ka shafa ainihin fuskar da hannayenka da wannan guri da sauƙi ce.
Kaga ita kanta taimama zassauƙi. Fuska kawai da tafin hannu shikenan an gama.
Fuska da tafin hannu, maimakon ka faɗi wa'ancan ka jero ka inda ruwa ne da za ka yi wa'ancan abubuwa. So da haka sai Allah ya muke cewa mi ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj.
Ma yuridu Allah min haraj.
Allah baya son ya ɗora muku abin da ike na ainihin tsanani ko wahala ko kunci a cikin addini.
Na'am.
Addini mai sauƙi ne. Shine ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj walakin yuridu li yutahhirakum.
Min haraj. Liyutahhirakum. Na'am.
Abin da yake so kawai ma a gare ku shine ya tsarkake ku daga dukkan wani nau'i na ƙazantar sarari da ta ɓoye.
Na'am.
Ƙazantar sarari ta ce wacce aka faɗa irin ta su gayaɗi, janaba da sauransu, da kuma ƙazanta ta ɓoye ta zuciya ta zunubi. Wal yutimma ni'matahu alaikum, ya kuma kawo lam ta ta'alil dan ya kuma cika ni'imominsa akan mu ne.
Ya cika ni'imarsa. Na'am.
Allahu akbar. Haƙiƙa mu mabiya wannan alƙur'ani 'yan gatan Allah ne kuma 'yan gatan alƙur'ani ne. Wannan ita ce hanya da salo da gwadabe na alƙur'ani.
Ƙwarai. Na'am.
Shine wal yutimma ni'matahu alaikum, sai ce la'allakum tashkurun. Shi ma dai wai ko za mu zamanto masu godewa Allah da ya saukar da wannan shari'a ta hanyar wannan alƙur'ani.
Na'am.
Ai wannan ya fito a fili.
Ƙwarai da gaske.
To kaga shi ma ibadar azumi, waccan ibadar azumi, wannan kuma ibadar da ta shafi sallah da ɗahara, kaga inda shi ma aka yi.
Sallah. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
So haka idan muka kuma duba za mu ga yadda Allah yake hakaitowa a kan harkar cikin sura, muka kuma dan baya kamar suratul nisa.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki yana bayanin irin matan da ya kamata ma'aura da irin matan da bai kamata ma'aura ba.
Na'am.
Mutum tun daga Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila.
Minan nisa'i. Wa sa'a sabila.
Tun daga kan wannan aya sai ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa inna Allaha kana ghafuran rahima.
أرضعنكم. غفورا رحيما. نعم.
Sai ce me? Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum.
من النساء. كتاب الله عليكم.
Saboda haka idan muka tafi to shine Allah ya zo ya gama gaya mana su wa'annan jinsi
An yi bayanin jinsin matan da aka haramta wa mutum ya aura.
waɗanda ake nasaba ta haramta mana ma'aure su
Na'am. Nasaba ko kuma shayarwa ko surukuta.
ko kuma shayarwa ko surukuta. Ya fara da ainihin waɗanda suke na nasabar jini, kamar uwar da ta haifi mutum da yadda zauraka da ainihin yas da ya haifa da yar uwarsa da sauransu dai da guda nanki guda bakwai, izo da iyayen wato surukuta, izo da harka ta shayarwa, iyayen da matar da ta shayar da kai ta haramta, yarta ta haramta, babata ta haramta a gare ka, da khalatta da ainihin ammata da sauransu.
Na'am.
Shine wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum. Babar matarka da ka taba aure, sawan kuna tare ko ba kwa tare, har zuwa ƙarshe. Sannan da matar aka tafi Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa, har da matar da take da auta da aurenta, mata mai miji, ba a yin aure akan aure.
Ƙwarai.
Har ɗaura haka. Sannan sai Allah ya ce har zuwa yake cewa illa ma malakat kitaballahi alaikum wa illa lakum ma wara'a.
Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum.
Sabanin wa'annan da Allah ya lissafa duk halal ne, duk wata mata da ta yi maka ta burge ka, ka aure ta in ta yadda.
To kaga a nan in mutum ya tsaya a iya kawai wancan abin da aka jero sai ce an tsananta da yawa, an rufe ƙofa.
Ya rufe ƙofa. To amma idan ka tsaya ka kalli matan sai ga wannan ɗan kaɗan ne daga cikin matan duniya.
Ƙwarai da gaske sosai.
Ɗan kaɗan ne.
Kuma duk abin da za ka samu ko ka gani a cikin wa'ancan waɗanda aka haramta maka ɗin, in ka ɗaga kai sai ka ga waɗanda suka shashafe su, ko menene kake buƙata a tattare da mace za ka samu waɗannan. Sai ke cewa ma wara a zalika an tabtahu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin Famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida inna Allaha kana aliman hakima.
Musafihin.
Sai ce wa man lam yastati' minkum qawlan an yankiha al muhsanat. To nan al muhsanat a wannan aishi kuma ba wancan muhsanat din ba ne, ma'ana wannan shi kuma ba zai iya auren ya wacce take cikakkiyar ya ba.
Famimma malakat aymanukum. Wacce ba baiwa ba ke.
Dama ihsan a Qur'ani suka ce, malaman alqur'ani suka ce yana zuwa da ma'ana uku.
Ma'ana uku, na'am.
Ko dai ma'ana mace matar aure, ko ta taɓa yin aure, ko tana da aure a yanzu, ko kuma ya wacce take hurra ba baiwa ba,
Na'am.
ko kuma wacce take mace wacce take kamammiya, afifa, ba ta zina.
Na'am. Wacce ba ta zina. Na'am.
To saboda haka duk wannan yana wannan sun kuma cira ne daga cikin waɗannan 'yan ayoyin da suke wannan gurin.
Na'am.
To saboda haka da Allah ya ce bayan ya ce duk wa'ancan za ka iya, to sai aka daɗa sakkowa ma bayan ce ma wara a zalika, sai aka ce wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al muhsanati al mu'minati fa mimma malakat aymanukum. Duk waɗanda wanda ba zai iya ba, ba shi da iko na sararin da zai auri ya,
To sai aure baiwa.
bai da wadata, shine tsaulan, bai da wadatar auren.
Na'am.
Wato wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al muhsanati al mu'minat, ba zai iya aura daga cikin mata waɗanda su ƴaƴa ne mumina ba, to sai auri baiwa.
Baiwa. Na'am.
Daga cikin abin da yake wani ina da baiwa, to ka nemi izinin sai aura maka ita.
To alhamdulillah, ana nuna min cewa lokaci yayi da ya kamata a ce mu ɗan dakata kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. In Allah ya yarda, in muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. A masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan gaba ku ɗan dakace mu kaɗan, za mu tafi hutu na rabin lokaci, daga nan sai mu dawo mu dasa daga inda muka tsaya, da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba.